Tun daga shekara ta 1731 masarautar Damagaram ta yi sultan ɗaya-ɗaya har zuwa guda 24. Kama daga sultan na farko Malam Yunusa da ya yi mulki daga shekara ta 1731 zuwa ta 1746 har zuwa ga sultan mai ci a yanzu, cewa da Sultan Abubakar Umaru Sanda, wanda ya sake dawowa karo na biyu a kan karagar mulki bayan karo na farko da ya yi daga shekara ta 1978 zuwa ta 2000 cif. Daga cikin sultanonin baya-bayan nan da aka yi a Damagaram akwai Sultan Barma Mustapha da ya yi mulki daga shekara ta 1923 zuwa ta 1950. Akwai Sultan Umaru Sanda daga shekara ta 1950 zuwa ta 1978. Idan muka koma can baya a tarihin masarautar ta Damagaram, daga shekara ta 1893 zuwa ta 1899 an yi Sultan Ahmadu Ɗan Tanimun, cewa da Ahmadu Kuran Daga. Shi ne wanda ya ja daga sosai da sosai domin korar turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa. A ƙarƙashin mulkinsa ne, kamar yadda kuka sani, aka kashe walaƙaitaccen kafitan ɗin nan na dakarun Faransa mai suna Kazimaju. Kaɗan kenan daga cikin tarihin kakinninmu zaruman Nijar waɗanda suka yaƙi Faransa.
Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin labaran sashen Hausa na yau Lahadi 12 ga watan Janairu shekara ta 2024. Mu soma da wannan labari marar daɗi na rishi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahu akbar. Allah ya yi ma abokin aikinmu Bashir Rabo rasuwa a jiya da daddare. Mai ɗaukan hoto a nan Télé Sahel, inda aka yi zana'izarsa a yau da rana. Abokan aiki da 'yan uwa da amna arziki suka raka shi har zuwa gidan shi na gaskiya. Da sunan illahirin ma'aikatan RTN, a sahun gaba babban darakta Alhaji Abdullahi Kulibali, muna mika ta'aziyar mu zuwa ga iyalan mamacin Bashir Rabo da 'yan uwansa. Ga yaban da abokan aikinsa da amina arziki suka yi mashi.
Mun ji daɗin rayuwa da shi sosai har zuwa jiya da lokaci ya kai Allah ya amshe shi gare mu. To muna cikin jimamin rishin shi, sannan muna mai fata Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamtashe shi, Allah ya sa can ta yi mishi namu.
Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa aljanna ce makomarsa. Mu kuma da muka yi saura, Allah ya cika mu da imani. Amin summa amin. Sai misa a jihar Tawa, inda mai martaba sarkin Tawa Alhaji Adun Musa ya shirya wata babbar haɗuwa ta gabatar da sallah alkunutu don Allah ya kare Nijar. Abdurrahman Isaka da Muhammadu Agumu sun aiko mana da wannan rahoton.
Kamar yadda kuke gani, tururuwar al'umma musulmi ne wanda sun ka hada da maza da mata, yara da maiya, malamai, magada annabawa, hukumomi na bariki da na gargajiya. Akwai gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye sun ka hito kwansu da kwalkwata daga sassa daban-daban tamkar cinciya maɗan guda a hilin nan na fahimta juna, cewa da Tribune Official nan Tawa, inda an kai sallah alkunutu domin Allah maɗaukakin sarki ya kare ƙasar nan tamu ta Nijar daga shirin makiya, ya ba mu zaman lahiya da ci gaba mai ɗorewa. Allah ya kare martaba CNSP da ƙasashen AES baki ɗaya. A lokacin da ya ɗau magana, gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye ya ji daɗi ƙwarai kuma ya isar da saƙon gaisuwan magabata na ƙoli, a kan gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasar nan tamu General de Brigade Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi, inda sun kace a ci gaba da yawaita addu'a. Kun san yadda ƙasarmu take ciki. Bayan nan sai mun ka saurari mai martaba sarkin Tawa Alhaji Muhammadu Musa da shugaban da'irar birnin Tawa Sahabi Musa, ga abin da suke cewa.
Yau duk abin da an alheri gare mu cikin zukatanmu mu jama'a musulmi, mazauna masu iko, mu ƙara gode ma Allah da ni'imar da Allah ya yi mana. Idan Mun ka gode ma Allah, wallahi Allah ƙara mana gashi. Wannan kyauta da Allah ya mana, jama'a musulmi duka ya kamata su gode da ita. In sun gode, Allah mai kowa mai komi zai ba mu nasara cikin irin abubuwan da muke.
Abin da muke so duk jama'a kowa shi gane, ba mu da wata ƙasa in ba Nijar. Kenan duniyar da muke ya kamata mu haɗa hankalinmu duka tare, a yi dangantaka isassa, a yi zama mai ɗorewa. Abin da muke fata kwanciyar hankali, babban takobin shi ne Qur'ani. Lalle muna nan tsaye har yau saboda wannan karatu da sabka da addu'o'i da muke yi da alƙunut da muke yi, su suka cece mu, su suka sa har yau ga mu nan muna hitowa mu kai inda muke so mu gani mu gani. Saboda shi muna roƙo ga sarakin gargajiya da malamai ko da wani lokaci a ci muna gaba da addu'a ƙasar ta zama lafiya.
Daga nasu wajen malamai magada annabawa ɗaya bayan ɗaya sun ɗauki magana. A ƙarshe mu ƙara jaddada muku da cewa al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya sun amshi wannan kiran na shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, za su ci gaba da sallar alƙunuta da addu'o'i na roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ɗaga martabar CNSP. Allah ya sabko muna alheri da rahama cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar.
Daga jihar Tawa sai mu isa a jihar Damagaram, inda gwamnan jihar Damagaram Kanar Isufu Labo mai barin gado ya jagoranci kaddamar da soma wata gayya ta wayar da kan al'umma, musamman ma matasa, a nan makarantar CAS Zangu. Ƙarin bayan daga Hadiza Yakubu da Lawal Usaini.
Ita dai wannan sabga da aka yi ta a harabar makaranta ta CAS Zangu ta nan Damagaram ta haɗa dokacin dukkan masu kula da maganar ilimi, kama tun daga hukumomi na bariki da na gargajiya, malamai, limammai, ƙungiyoyi na matasa da na 'yan makaranta. Ma'anar wannan shine ƙaddamarsu da soma gayya ta wayar da kan al'umma bisa kan yaƙi da shaye-shaye da dai sauransu, musamman ma matasa a cikin makarantun boko. Wanda ƙungiyar nan ta JEDEV a ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Amadu Rufa'i Shofa da kuma haɗin gwiwa na ƙungiyar nan ta 'yan makaranta ta ƙasa da ake kira da ita USN, tare da samun tallafi daga Haute Autorité à la Consolidation de la Paix HACP.
Saboda wannan maudu'i da muka ɗauka na Ville de Zinder ya samu tushe a lokacin da muka ce za mu yi takarda ma'aika ma Haute Autorité à la Consolidation de la Paix, kuma suka ba mu wannan tallafi muka zo za mu yi wannan aiki. Abu na biyu da muke so mutane su gane a nan shine hakumominmu na koli, musamman babban jagora na ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, mutum ne wanda ya jajirce, ya yi tsaye tsayin daka. In kun lura a cikin aikin da yake yi, yana kokowa matashi ya zama wani abu a ko'ina, kuma ba dare ba rana. Saboda haka suka ba wannan ƙungiyar take ba da tallafi a zo a muku wannan waye kan da ake yi.
A lokacin da yake ƙaddamarsu da wannan sabga, gwamnan jihar Damagaram mai barin gado Colonel Isufu Labo ya yi amfani da wannan dama don jinjina ma wa'innan ƙungiyoyi JEDEV da kuma wato ƙungiya ta ɗalibai game da fafutukar da suke yi ko da yaushe don jayo hankalin matasa na abar fatauci da kuma shaye-shaye na ƙwayoyi daban-daban. Daga bisani sai da aka saurari jawabai da farko na wakilcaccen hukuma na da'irar birnin Damagaram Alhaji Isu Mamman da darakta na COS Zangu Mutari Balarabe da malamai, dukkansu sun ja hankalin don ƙara jan hankalin matasa dangance da wannan muguwar tabi'a. Wa'innan ƙungiyoyi guda biyu sun yi amfani da wannan dama inda suka ba da takardun yabo musamman ma zuwa ga shugaban CNSP, bugo da ƙari shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da shugaba na Haute Autorité à la Consolidation de la Paix HACP General de Brigade Amadu Diddili, da ministan matasa da wasanni Colonel Major Abdurrahman Amadu.
Inda suka buƙaci gwamnan jihar Damagaram mai barin gado Kanal Isufu Labo ya miƙa waɗannan takardu nasu zuwa gaba. A ƙarshe mu bayyana muku da cewa waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, GDEV Niger da kuma ƙungiya ta ɗalibai USN, sun yi amfani da wannan dama inda suka fitar da wata sanarwa ta kawo goyon bayansu ga Majalisar Koli ta Ceton Ƙasa CNSP.
Mu dawo nan Yamai, inda mata musulmi masu koyon karatu a cikin makarantu na nan birnin Yamai suka gudanar da wani zama na yin karatun Alkur'ani mai tsarki tare da yin wa'azi da kuma yin addu'o'i na Allah ya kare Nijar, ya ba ta zaman lafiya da kwanciyar hankali a nan cikin komin ta ɗaya. Wasu daga cikin matan sun yi ƙarin bayani.
Mata, muna muku godiya yau da kuka zo ka taru wurin ga buskan kiran makaranta wanda mata suke gaban su ne ke shugabancin makarantar wannan na arrondissement communal Niamey 1. Na gode muku da kiran kuka mini, na gode da zo da kuka yau don kun ji kiran shugaban ƙasa da ya ce sahiya kullum in mun tashi mu ma ƙasa roƙon Allah. Allah ya kare mu da wanda ba su son ƙasanmu, kuma Allah Ubangiji ya ba mu sa'a wanga yaƙi da muke buskan wanda ba su son ƙasanmu, amma suna son abin da ke cikin ƙasanmu don su zo su swaci duka abin da a gare don su ɗauka su kai shi wani wuri, alhali bai nan ga bai unhwana ma 'yan ƙasa. Yana ina muku godiya. Kuma akwai wani jawabi cikin malamai da aka yi, wani malami ya yi jawabi buskan aikin mata. Gaskiya abun da ya faɗi yau ya bani mamaki, tunda mu so da yawa ana zage mu, ana cewa a ga sunan kahurai ba musulmi ba ne, suna tare da soja, ai soja aikin maza ne, bai kamata mata su yi ba. To alhali mu yarda, amma babu ƙasar da za a ci ta ci gaba in mata ba su sa hannunsu ba. Kenan ba ta a ce a ke mace ce bai kamata ki hito ba, bai kamata ki tsaya, bai kamata ki hito waje ki biɗi halali yake ba. Mun gode da wannan kira da malami yau. Ya kamata ku gane sana'a yanda wancan kun malami ya ce ne mai tuya waina bakin hanya, ita da aka maida banza ita ce ke unhuwa na ƙasa, tunda ita ce ke biyan jangal, ita ce ke biyan lanho, da wannan lanhon ne ake samu a biya mu ma'aikata. Kenan babu ƙaramin aiki in dai ka san dun dai ka samu halali ya kane. Mun gode malamai da suka yi wanga gangami. Gangami yau kuma ya kawo bisa kan ƙanƙana yara mata da yara wanda ba su da aiki sai shan ƙwaya, sai zuwa cikin otal suna abun da bai dace ba. Ya kamata mu uwaye, mu ya kamata mu ba ɗiyan mu tarbiyya tun gida, mu gwada musu wanga abu ya kamata, wanga abu bai kamata ba. Wanga abu da kuke yi ba rayuwar mu bace, wanga abu da kuke rayuwar turawa ce da suka ɗauko suka kawo muna cikin ƙasar mu. Kenan ya kamata yau uwa ita ce simankin fami. In yara sun gyaru uwaye ne, in ba su gyaru ba kuma uwa ce. Tun da gida ke ke tare da ɗanki ya kamata ki ba ɗa tarbiyya.
Wa'azin an yi shi ne bisa kan me ake ce ɓangare huɗu, in ana iya cewa da duk makarantu na commune suka taru suka yi organizing wa'azi. Ɓangare huɗu, na farko aka ce mutane su kama juna su yi uwa ɗai uba ɗai. Bancin wannan su kama juna kuma su kama ma juna. Bancin wannan kuma na huɗu shine kuma kowa ya tsaya da kanshi ya nema domin ya taimaka ma musulminci. Yadda ta waɗi, duk shekara ana organize kin wa'azin game, bana an yi organizing shi ne don ana so a yi ma ƙasa addu'a gaba ɗaya, domin mun ji shugabanmu President Abdulrahman Tiani abun da ya faɗa ma 'yan ƙasa. Don bisa kan shi muke so mutane su kama juna domin su yi guda, a samu a yi addu'a Allah ya tsirar da ƙasa, kuma Allah ya tsirar da shugabanninmu ma.
Daga nasu waje, ƙungiyar Sarkin Bori na Gobir sun gudanar da wani taro a jiya inda suka fitar da wata sanarwa ta nuna goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa. Ga abin da sanarwar ta kumsa ta bakin Sarkin Borin Adamu Muhammadu da ake ce ma Ɗan Lami.
Sarakan bori na gargajiya na Niger duka wanda suke cikin Association 'yan Bori di Niger da muka zo mu gwada ma ƙasa muna bisa kan bakanmu 100% muna goyon bayan milkin Wannan magabata namu, Allah ya kama musu, dalilin Allah ya kama musu da mun kaji muka gani, muka ɗauki alƙawalin mu ma mu gwada musu ba a bar mu baya ba. Association 'yan bori di Niger, duka sarakan bori na Niger da muke tare, mun ce ko dare ko rana ba soja kaɗai ba ne wanda za su tsaya su yi kokowa bisa kare haƙƙin ƙasa da lahiya da kwanciyar hankali da tashi tsaye bisa kan azzalumanmu na Niger ko na ƙasashen waje. Mu ma mun kawo tamu gudunmuwa, Association 'yan bori di Niger da su sunan duka sarakan bori na Niger.
Zan yi magana da halshen mai martaba Sultana da Gobir, Allah ya ƙara mashi nasara. Zan yi magana da harshen inna mai martaba Inna Habsu Umaru, tsibirin Gobir, Allah ya ƙara mata nasara. Mu ne wanda muka delegation daga tsibirin Gobir muka fuskanto Yamai akan ba saboda komi ba, saboda mu zo mu nuna ma magabatan ga namu da Allah ya kawo mana masu tarin albarka. Bi ma'ana waɗanda suke 'yan ƙasa masu kishin ƙasa. Saboda mu nuna musu mu kan kanmu akan sana'o'inmu muna tare da su 1000%. Mun ba da goyon baya 1000% don mu abin da muka gani, wanda ya ce bai goya ma mulkin soja ba, to munafikin Nijar ne. Kuma maci amana ne a Nijar. Yannan maƙiyin 'yan Nijar ne. Saboda haka wasu abubuwa da muka ji na mutane ƙwarori masu faɗin abun da suka ga dama. Mun ji akwai wasu mutane daga faɗin wai shugaban ƙasa ya koma ƙarƙashin bokaye. Wayo, ai shugaban ƙasa uban kowa ne. Bi ma'ana kuma duk ɗan Nijar 100% shina da haƙƙi ga shugaban ƙasa. Bi ma'ana yana da hali ya tahi ya fuskanci shugaban ƙasa don uba ne ne. Kenan ba a cewa wai shugaban ƙasa ya koma ƙarshen bokaye. Da boka, da mahaukaci, da mai hankali Nijar duka cani uban shi ne. Ai ko kai ne kaga magana kulu ya tawado. In Allah ya baka jahili haƙuri haka ne. Kenan shugaban ƙasa babu wani mutumin da ba nashi ba. Yannan mu 'yan Nijar ne 100%. Muna da hali mu fuskanci ubanmu don shugaban ƙasa na kowa ne kuma uban kowa ne a nan Nijar. Muna goyon bayan sojojin ga yannan. Bayan haka ina da bayani ga sarakunan bori a matsayina na sarkin borin Sultana de Gobir. Mai martaba Inna Hafsu Umaru tana gaida ku, tana yi muku barka da arziki, tana murna da wannan rana da ta kasance aka gayyato mu. Na dawo ƙarƙashin ku sarakunan bori. A'a, kan mu ce tun da mu sarakunan bori ne za mu bar magabatan mu su kaɗai da kokowa. Kokowa ta shahi duk ɗan Nijar. In dai ɗan Nijar ne, to ka ya huta, duk da noma yake in ya duka ya roƙi Allah shi muna maganin matsalar da aka tare da mu. Kenan ku sarakunan bori kuna ji malumma dare da rana suna roƙon Allah. Kuma ku tashi dare da rana kowa shi abin da ya gani ga uba ne. A duka a yi aiki tsakani da Allah. Yannan akwai bayanin da nika so in faɗi. An ce akwai wasu sarakunan bori da ka zauwa suna ansa kuɗi da sunan sarakunan bori na ƙasa. Mu sarakunan bori a ƙarƙashin Sultana de Gobir, babu wani sarkin borin da aka taɓa ba dala guda ya fuskance mu ya ce wai dan mu ya ba da. Mu ba aikin kuɗi muka ba, aikin ƙasa muka. Babu ruwanmu da zancen kuɗi. Masu tallafa muna su ne sarakunanmu na gargajiya, Sultana de Gobir, Abdu Bala Marafa. Duk abin da ya taso Allah ya ja zamanin shi, Allah ya ƙara masa nasara, yana tsaye gare mu. Babu abin da mun kace mishi na al'ada wanda bai muna ba. Allah ya ƙara masa nasara. Saboda haka idan mutum ya zo zai anshi haƙƙin ƙasa, to ya san cewa shi ya yi dan kai ne, ka a ce ture sarakunan bori. A san sarakunan bori da ke ansa. Mu mun zo ne aiki na ƙasa, kuma aikin ƙasa muka yi dan ƙasa muka zo. Ko ba haka ba? Dan haka mun zo muna fatan Allah ya sa a gama lahiya, Allah ya tsare mu na magabatan mu, Allah ya sa mu gama lahiya. Sarakunan bori ai ma ƙasa adalci.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu ne. A madadin abokan aiki da suka taimaka har shirin ya zo gare ku, ni da na shirya na gabatar nake ce muku mu huta lahiya.